الدين النصيحة.
A wannan munasabar zan tsaya in sake bayani dangane da abin da ya faru ga Sayyidina Husaini a ranar Ashura, a inda aka samu wasu zindiƙai maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, maƙiya Sayyidina Ali, kuma maƙiya Husaini, waɗanda suka ci amanar Sayyidina Ali bayan ya rasu, suka danna ɗan shi suka yanka shi, bayan sanda Aliyu yake da rai su ne manyan fadawan shi da zagagen shi. Na'am, ka je ka binciki tarihi, ba masoya manzan Allah ba, ba masoya sahabbai ne suka kashe Sayyidina Husaini ba. Waɗannan mutanen nan da suka kewaye Sayyidina Ali lokacin yana da rai su ne ta mishi bambaɗanci. A lokacin da suka ji Sayyidina Husaini ya iso ƙasar, sai suka ji Yazidu ya samu mulki, sai kuma suka yanzu ƙoƙarin su koma ɓangaren Yazidu su nuna cewa sarki goma zamani goma. Da suna tare da Aliyu, Hassan ya zo ya karɓa suna tare da Hassan, Husaini ya zo ya karɓa suna tare da shi. Da suka ji Yazidu ya taso ya yi ƙarfi a mulki, sai kuma sai suka koma suka ci amanar Aliyu, suka ci amanar Hassan, suka ci amanar Husaini, suka yi wa Husaini ƙofar rago, da ya zo suka yanka shi, har da suka ainihin kawo kanshi zuwa ga ainihin Sayyidina Yazid. Yazid ya tsine musu albarka, ya ce ban umarce ku da yin haka ba, kuma in kun yi haka don ku faranta mini ne, to kun fusatar da ni, kuma dukkanin ku na kwaɓe ku daga mukaman da kuke a kai. Ka je kai karatun tarihi, kar ka sake su baka mujalla. Ka je ka karanta littafin Tarihul Islam wanda al-Imam Az-Zahabi ya rubuta. Ka karanta littafin Siyaru A'lamin Nubala wadda shi Zahabi ya rubuta. Ka sake karatun littafin al-Imam Ibn Taymiyyah Majmu'ul Fatawa al-Kubra. Duk zaka ga waɗannan abubuwan. Wannan shine matsayin mu mu ahli sunna. Babu ahli sunna ƙwaya ɗaya a duniya da ya yadda da kisan Sayyidina Husaini. Amma ka ji tarihin 'yan siyasa ne waɗanda suka makale a gindin Sayyidina Aliyu. Aliyu an kashe shi, daga ƙarshe aka yi sulhu, ɗan shi Hassan ya zama khalifa. Ɗan shi Hassan da ya ga gwamnati duniya ta zauna lafiya, sai ce akan wannan kujerar ne tsawon shekaru ake ta yaƙi. Aka ce, ya ce to insha Allah yaƙi ya ƙare. Aka ce me kake nufi? Ya ce Mu'awiya ai kai kawuna ne, ina zan yi faɗa da kai? Mulki eh to ni na sauka na ban maka, don haka kujerar da ta rabu biyu ta koma ɗaya. Shikenan, shikenan. Aka samu hudna, aka samu zaman lafiya. Wannan sai tabbatar da ƙarin mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon Allah yana zaune, sai ga Hassan yana ɗan ƙarami, bai wuce shekara 5 ba, ya to gurgurgur, sai manzon Allah ya ɗauke shi, sai ya ɗora shi akan cinyar shi, sai ya ce innabni hadha sayuslihu ummati. Wannan ɗan nawa, wannan da kuka gan shi, nan gaba zai sulhunta al'umma ta. Magana da manzon Allah ya ishara ce ta zo. Don haka yau rikici rikici, Hassan ya sulhunta, aka zauna lafiya. Waɗancan mutane waɗanda lokacin su ne permanent secretaries, commissioners, su ne wane ne suke riƙe da wasu mukamai na Sayyidina Ali. Da Hassan ya zo yanzu suka ji yayi wannan abu, sai suka ji cewa anya sun zaƙalƙale a lokacin Aliyu da Mu'awiya faɗan da aka yi. To yanzu ga Hassan ya zo ya ɗauki ɓangaren su, ya ce a yi sulhu, shi ya janye, baya son shugabancin gaba ɗaya. Tun da rikici ne ya faru, wanda takaitaccen bayanin shi a cikin mafi takaitawar jumla shine daga kisan Sayyidina Usman ne. Da aka kashe Sayyidina Usman a matsayin shi na khalifa, kwana 2 sai kuma aka naɗa Sayyidina Ali. Shi kuma Muawiya yana can gwamna ne a ƙasar Syria, a ƙasar Sham, gwamnan Usman ne. Sai Muawiya sai ya ɗauka cewa to yaya yanzu an naɗa sabon khalifa shine Aliyu, jinin tsohon khalifa fa me ake ciki? Aliyu ya ce ana nan ana bincike.
A gano yadda abin yake, saboda wuta ce ta daɗe tana ruruwa a ƙarƙashin ƙasa kafin zuwa ga kisan Usman. Saboda haka rana tsaka an kashe Usman ba abu ne mai sauƙi mu iya gane suwana da suwana ba, musamman duk abin da suka yi ta yi ba a cikin Madina suka yi ba, a can nesa suka rinka shiryo abinsu a ƙasashen Yaman da sauran makamantan haka. Don haka ana nan ana bincike, sai Mu'awiya ya ce bai yadda ba. To me za ka yi? Sai ya ce shi yanzu madadin jihar shi jiha, to ya mai da ita ta zama ƙasa. Don haka shi a yanzu ba gwamna ba ne, shi ma yanzu shugaban ƙasa ne, kuma ya ja batta zai yi faɗa da Sayyidina Ali har sai ya ƙwato haƙƙin da jinin Sayyidina Usman. Kun ji yadda abin ya fara, kamar wasa abin ya fara, kamar wasa. Sai shi kuma Aliyu sai ga to a matsayin shi na khalifan musulmi wajibi ne yanzu ya yaƙi waccan gwamnati wadda ta ɓangare daga matsayin gwamnatin jiha ta mai da kanta gwamnatin tarayya, kuma tana yaƙar gwamnatin tarayya ta gaskiya. Kun ji abin da ya sabbaba faɗa. Don haka kowanne ya yi ta'awili ne, amma a ƙarƙashin wannan ta'awilin aƙidar mu salafiya ita ce Mu'awiya tawilin shi kuskure ne. Wannan shine matsayin mu, amma ba ma kafirta shi, ba ma cewa bid'a ne, amma tawilin shi dai ba daidai ba ne. Domin duk inda sabuwar gwamnati ta kafu tana da rigingimu waɗanda ta samu, tana da nata, to balle sabuwar gwamnatin da ta kafu bayan hayaniya da ruɗanin kashe Usman, sabuwar gwamnatin da ta kafu bata iya zama a Madina ba ma sai da aka kai ta wajen kilomita 1000 aka canza mata gari. Aliyu bai iya zaunar da gwamnatin shi a Madina ba saboda tsabar fitina da ake ciki a lokacin. Ashe Aliyu yana da gaskiya a saurara mai. To amma khuliqal insanu min ajl, Allah ya ce mutum an halicce shi da gaggawa. Gaggawa ta ci Muawiya ya ga to ai wannan abin kamar lubu-lubu ake yi, don haka kawai shi ya ɗauka wa kanshi mataki. Wannan matakin da ya ɗauka in ka dubi ta'wili ne, wato fassara ce wadda ya misinterpreting ɗin abin. Shine kenan yanzu ana so a shiriritar da maganar jinin Usman ya tafi a banza. To ni a matsayina na yaron Usman, gwamnan shi, to yanzu na mai da jihata ta zama madadin kujerar Usman, sai na kwato haƙƙin Usman. To kaga sai ka ji kamar abin yaya, sai na kwato haƙƙin Usman. Amma wannan abin kuskure ne. Da sai ka bari gwamnatin wannan lokaci ita ce gwamnatin da al'ummar musulmi suka kafa ta a matsayin khilafa, amma ba a yi wa Muawiya mubaya'a a lokacin a matsayin khalifa ba. Kun ji abin da ya ja aka yi ta wannan batarnaka. Ana cikin wannan rikici sai khawarijawa suka danno wa Aliyu, suka yi mishi tawaye daga cikin mabiyan shi, shi kuma ya kafirta Muawiya, ya ce ba zai kafirta shi ba. Kuma yaƙin da ake na Muawiya ba yaƙin kafiri ne da musulmi ba, ana yaƙin wasu waɗanda suka ɓangare ne, ana so a haɗa kan musulmi ne. Sai suka ce to tun da ya iya kafirta ya halatta jinin su Muawiya, to shi ma ya zama kafiri, halalud dam. Kun ji? Sai suka ce to Muawiya ya zama kafiri, shi ma Aliyu tun da ya ƙi kafirta wancan shi ma ya zama kafiri. Sannan suka ce duk wani wanda ke ƙarƙashin waɗannan shugabannin guda biyu shi ma ya zama kafiri, a yaƙe shi. Kun ji fa yadda suka yi fa, suka bi garuruka suna kashe malamai da shugabannin musulunci. A wannan lokacin sai fitina ta yi wa Aliyu yawa. Ana cikin wannan kuma sai ga Rawafid, 'yan Shi'a waɗanda ke goyon bayan Aliyu, su kuma sai suka ce anta huwa, ya ce man, suka ce anta hu, kai ne shi, wa ya ce, suka ce huwa, shi dai, wa, suka ce Allah. Sai ce ni ba Allah ba ne. Ku ji jama'a, ga rikicin shi da Muawiya, ga rikicin su yanzu Khawarija sun taso musu, sannan cikin gida ga wasu sun allantar da shi. Da wanne Sayyidina Ali zai ji? Shine Aliyu Allah ya shi mai ƙwarin imani, mai dauriya. Out of 24 hours aka ce yana baccin awa 2 ne ko awa 1. Nan a tafi sulhu, nan a tafi kaza, kuma duk da haka yana ƙoƙarin a dubi me ya dace. Kai Abdullahi dan Abbas, eh kai malami ne masanin Alqur'ani. Mutanen nan Khawarijawa da Qur'ani suke hujja, alarammomi ne, sun murɗa ayoyi sun fassara su ba daidai ba. Je ka ka zauna da su ka ji me suke cewa.
Me fatawarsu, me fassara su, ka gyara musu fassara su, kai malami ne, kowa ya da kai. Da ya je ya same su ya ce musu assalamu alaikum, sai suka ce a dan baffan manzon Allah, barka da zuwa, barka da zuwa. Sai suka ki amsa sallama saboda shi ma kafiri suke ganin shi. Ya zauna kusan su 6,000 ne je ya same su a cikin gidan, ya zauna aka yi ta buga muƙabala, ya samu 4,000 suka dawo, 2,000 su ne aka je aka buga da su a Nahrawan. Suka je suka tare, suka ja batta, suka ce sai dai a zo a buga da su da Sayyidina Ali. Aka buga aka tarwatsa su. An gama tarwatsa su kuma waɗancan rawafin 'yan shi'a sun yi ƙarfi, su kuma suka dawo suna cewa sabat sabat annahu hu, ya tabbata Aliyu shine, duk wanda ya buga da shi zai buge shi, Allah ne shi. Shine Aliyu a lokacin yake cewa walamma ra'aytul amra amran munakkaran ajajtu nari wa da'awtu qambara. Yace da na ga bala'in yayi yawa, na rasa yadda zan da mutane, duk inda na taba su sai su ce ya tabbata, mun ƙara ganin karatun ya fito sarari. Sai ya ce sai ya haƙa rami, ya kira wani almajirin shi Kambar, ya ce a kamo su, duk wanda aka kamo in ya tabbatar ni ne Allah to ku saka shi a cikin wutar. Da an kamo shi za a saka a wuta, sai ce ya tabbata dama Allah ne ke azaba da wuta shi kadai. Kaga haka ya rinka jefa su, ya rinka jefa su. Yana cikin haka sai ya yi wannan abin, sai Abdullahi dan Abbas ya same shi ya ce ya yi kuskure kuma ba a azaba da wuta. Aliyu ya ce na rasa yadda zan yi ne, ga waɗannan ga waɗannan. Kun ji yadda al'amari ya faru. Ran nan sai khawarijawa sai suka yi kansu fatawa cewa to tunda an je an wargaza su a inda suka taru, sun taru a wani gari mai suna Hiraura, aka je aka wargaza su. Sai suka ce to abin da za su yanzu su koma suna yin yaƙin sarika noke. Sai suka yi fatawa to a je a kashe Aliyu, a kashe Muawiya, a kashe Amr ibn al-As. Suka cin aka gama da waɗannan to musulunci zai zauna lafiya. Suka rabu garuruka, suka je suka samu Sayyidina Ali ya fito sallah suka kashe shi. Suka samu Muawiya suka daba mishi wuka daidai cikin shi, sai ta zame, sai ta je ta yanke jijiyoyin marinan shi, bai sake haihuwa ba daga nan har ya mutu. Amr ibn al-As suka je masallacin shi sallah asuba, suka samu liman sai suka daba mishi, sun daba mishi wuka, sun yi kirari, sun yi kabbara suna murna. Amr ibn al-As ya ji su can sai kabbara, ya ce wanda kuke nema ba shi kuka samu ba. Ha'ula'i humul khawarij. Da aka gama da waɗannan khawarij sai kuma aka sake dawowa kanwa kan Muawiya. An gama da khawarij, an gama da rawafid, sai kuma ya dawo kan Muawiya. To amma afwan, a daidai wannan lokaci afwan an kashe Sayyidina Ali a cikin wannan rikicin. Sun yi nasara sun kashe Aliyu, sun lahanta Muawiya, sun kuskure Amr ibn al-As. To shikenan, waye zai zauna kujerar Aliyu? Sai Hassan babban ɗan shi sai zauna kan kujerar. To da ya zauna kan kujerar za a ci gaba da rikici, shine sai ya ce a'a, a dai kan wannan kujera ake rikice, ce insha Allah ba za a ci gaba ba. Aka ce kamar yaya? Shine ya faɗi kamar yadda na faɗi. Sai aka zauna aka yi sulhu, sai gaskata magana kakan shi manzon Allah da ya ce wannan ɗan nawa shi zai sulhunta min al'umma ta nan gaba. Ku duba, har ana faɗan annabi ya ce al'ummata, ashe Aliyu da Muawiya dukkansu al'ummar waye? Al'ummar manzon Allah ne. Dan haka mu salafiyuna ba ma cewa Aliyu kafiri ne, ba ma cewa Muawiya kafiri ne, amma in aka dubi babi na adalcin sulhu sai a ce Muawiya yayi kuskuren fassara wadda ta ja shi zuwa ga wannan. Wannan shine matsayin dukkan waɗanda ke bin tafarkin salafiya a duniya. Ba sa cewa dukkan su daidai ne, dan kace dukkan su daidai ne kuma suke faɗa, kuma in kace dukkan su ba daidai ba ne, Aliyu shine sahibul haqq, Aliyu shine khalifa da musulmi suka yi mubaya'a cikakkiya, babu mutum ƙwaya ɗaya da bai yi mubaya'a ba a waɗanda suka dace su yi mubaya'a a lokacin. A ƙarƙashin wannan, Hassan ya sallama kujera, sai wasu sai suka koma sai suka zugo Husaini. To kai Husaini, eh, ai wannan kujerar ta gidanku ce, tashi ce, ai ubanku ne, to ya sallama haƙƙin shi, kai muna bayan ka, ka tashi ka ce kai ne khalifa. Sai Husaini shi ma sai ya kuskurantu da kuskuren da bai gaza na Muawiya ba, shi ma sai ya miƙe sai ya ce to shi ma yanzu shine akan kujerar baban shi.
Ba wanda ya mushi mubaya'a sai waɗancan mutane da suka zugo shi. Amma wane ne sahibul haq? Shine wa? Shine Hassan. Tunda bayan kisan uban shi, shi musulmi suka yi mubaya'a. Da suka yi mubaya'a, ya kira Mu'awiya, aka yi sulhu, ya ce ya bar wa Mu'awiya. To daga ran da Hassan ya bar wa Mu'awiya, daga ran nan ne Mu'awiya zama khalifan musulmi na gaskiya. Amma a wancan lokacin Mu'awiya yana cikin kuskure. To daga wannan ranar kuma da Husaini shi kuma ya naɗa kanshi shi ma khalifa ne, to shi ma ya yi kuskure, ba daidai yake a kai ba. Don haka ka tsaya da kyau ka fahimci yadda abin yake, ba daidai yake ba. To shi kenan suka ci gaba da turawa. Ana cikin wannan rikici, ana cikin wannan rikici, sai Allah ya ɗauki ran Mu'awiya, ba kashe shi aka yi ba, sai ya rasu. Da ya zo rasuwa sai ya mai da abin gado. Kuma annabi ya yi ishara zuwa ga hanin haka, ya ce cikin al'ummata mutumin farko da zai fara sauya tsarin khalifanci wani ne daga cikin, ya faɗi al'ummar su Mu'awiya. Mu'awiya kwa da ya zo zai rasu sai ya ce in ya mutu ɗan shi Yazidu ya gaje shi. Don haka da ya rasu sai aka naɗa Yazid. To amma a tsari na manhajin musulunci, abin dube, da ya naɗa ɗan shi, musulmi sun yi wa ɗan mubaya'a? Eh, sun yi mubaya'a. Kun ji daga inda Yazidu ya zama mai mulki na gaskiya, tun da musulmi sun yi mubaya'a. Amma hanyar da ya bi ya zo ga mulkin fa, musulunci bai karɓe ta ba. Waɗannan maganganun ina faɗansu, 'yan Shi'a su ji haushina, 'yan uwana 'yan Salafiya su ji haushina, sun manta ina bin manhajin malaman hadisi ne. Manhajin malaman hadisi ba a ɓoye gaskiya a duk inda take. Muna balansin ne, mu duba nan, mu duba nan. Abin da Mu'awiya ya yi na tawaye ga Aliyu da farko, ya naɗa kanshi, ba daidai ba ne. To amma daga baya Hassan ya bashi kujerar da ita ce legitimate, ita ce ta halal, kuma musulmi suka yi mai mubaya'a, kuma aka zauna lafiya. To yanzu Mu'awiya ya zama khalifa, legitimate khalifa na halal. Sai kuma Husaini ya tawaye. Husaini shi ma abin da ya ba daidai ba ne, kuma bai gaza daga kuskuren da Mu'awiya ya yi ba. Ana cikin wannan rikici Husaini ya rasu, ai Mu'awiya ya rasu. Da ya zo rasuwa ya yi wasiyar in ya rasu a naɗa ɗan shi. Ba daidai ba ne, manzan Allah ya hana mulki na gado, ka ce in na mutu a sa ɗana. Manzan Allah ya hana, bai halatta ba. Don haka abin da Mu'awiya ba daidai ba ne. To amma daga bayan musulmi sun yadda da khilafa ta Yazid, eh, sun yadda da shi a matsayin sarkinsu kuma shugabansu kuma khalifansu. To don haka yanzu gwamnatin ta zama legitimate, ta zama 'yar halal. To ana nan a haka, waɗancan da Aliyu ya naɗa perm sec, commissioner, ministers da sauransu, da suka ji gwamnatin Yazidu ta zauna, kuna ji, to sai suka ji tsoron yanzu Yazidu zai bi su ya kakkaɓe su daga kan mulki. To ƙoƙarin su faranta wa Yazidu rai, su sa shi jin daɗi, sai suka lallaɓo Husaini. To kaga yanzu Husaini zai zo cikin confidence saboda ya san yaran baban shi ne. Ina son ku fahimta, ministoci ne da kwamishinoni da wane ne na baban shi Aliyu. Sai suka kira shi. Ashe sun kira shi ne su yi mai ƙofar rago. Yana zuwa sai suka kama, sai suka datse kan shi, suka kashe shi. Da suka kashe shi, sun yi haka ne don yanzu sabuwar gwamnati da ta hau ta Yazid ta tabbatar da su a mukamansu. Suka je suka kawo kan a gaban Sayidina Yazid, suna ganin cewa haka zai faranta mishi. Yazid ya tsine musu albarka, ya la'ance su, sannan duk ya ciccire su. Kun karanta wannan ko 'yan Shi'a? Shin Ahlus Sunna ma kun karanta wannan? Ga littattafan da muka faɗi: Tarihul Islam na al-Imam Az-Zahabi, Siyar A'lam an-Nubala na al-Imam Az-Zahabi, Majmu' al-Fatawa al-Kubra ta al-Imam Ibn Taymiyyah. Ku karanta waɗannan. Waɗannan su ne littattafan tarihi, su ne littattafan da malamai suka rubuta. Wannan shine abin da ya faru.
To yanzu kai in ka fahimci wannan tarihin da na ɗauko maka, don ina son ka fahimci wani abu. Waɗannan da suka kashe Yazidu kisan ya daidai da ranar Ashura, yanzu da yawun ahli sunna ne? Idan ana ganin gwamnati da suka kashe Husaini, ana ganin gwamnatin Yazidu ita take wakiltar kujera ahli sunna a lokacin, haka ne. Amma Yazidu ya ce su yi? Yazidu ya yaba? Tsine musu albarka ya la'ance su kuma ya cire su daga mukaman da suka yi hakan dan a tabbatar da su. Me kuma ake expecting Yazidu ya yi? Amma sai aka je aka kirkiri ƙarya, aka ce ya maida ‘ya'ya da mata da jikoki da tattaɓa kunnen Aliyu, ya maida su bayi, an zuba su a sarka, an yi musu kaza, Yazidu ya sha giya, Yazidu ya yi zina, Yazidu ya yi luwaɗi. Min aina laka hadha tarikh? Za ka iya zuwar mana da littafin da aka rubuta shi shekara 200 da ta gabata wanda ya rubuta wannan? Mu za mu zo maka da littafin da aka rubuta shekara 1000, za mu zo maka littafin da aka rubuta da shekara 1300 wanda ya tabbatar da gaskiyar maganganun da muka faɗi. Jama'a, kun ji abin da ya faru. Waɗannan tsinannu zindiƙai suka kashe Sayyidina Husaini a ranar Ashura.